Sai dai kawai ya dinga baka tsoro, tsoron banza. Ba wani wadda wai don baya yin ka wai akwai wani abu da ba zai yiwu ba. Wallahi shi ɗaya ne kawai, shi ne Allah. Shi ɗaya ne, shi ne Allah. Shi ɗaya ne, wallahi shi ne Allah. Banda Allah, wallahi ba wani da zai baka tsoro wai don ya ce ba ruwana da kai. Wallahi ya ɓata lokacinsa. Ba abin da yake hannunsa, komai na hannun Allah ne. Kawai Allah ya sanya wa'annan alaƙoƙi su zam sabubba ne. Shi yasa duk abin da ka samu a rayuwa, duk abin da ka samu a rayuwa, insha Allah sai ka gamu da wani yana da irin wannan abun, kuma shi bai san mai gidanka ma da ya baka ba. Ashe ya nuna wannan abun ba mai gidanka ne yake bayarwa ba, tun daga can wani yana da abun kuma bai san shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Wayannan motoci da suke tare, inda za a bi ɗaya bayan ɗaya, wani ma'aikacin gwamnati ne, albashinsa ya samu ya saya, wani ɗan kasuwa ne. Duka Allah ya caccanza, ya sassaɓa sabubban ne. Kai ma don kar ka ɗauka ofis ne take ba da mota, sai wani kaga shi bai iya ma rubutun ABCD ba, amma yana da mota. Kai kuma ɗan kasuwa, kar ka ɗauka kasuwa ce take ba da mota. Akwai wani tun kan a haife ka yake harkar kasuwa, amma har yau ko mashin bai da shi. Kai daga kallon rayuwar nan, daga kallon rayuwar nan, ka san Ubangiji ke juya rayuwar. Daga ganin tsarin rayuwar, ka san akwai wadda ke gudanar da ita, shine Allah. Ka san akwai irin dafaffun 'yan boko a ƙidan nan, wai har su suna ganin ma wai ba Allah. Eh, wai aƙida ce wai ba Allah. An taɓa samun wani daga cikin masu irin wannan mummunar aƙidan, shi daga cikin abin da ya sa ya musulunta, ya yadda akwai Allah, ya ga yadda mutuwa ta buwayi mutane ne kuma suka gagara neman solution. Ya ce to yayi za a yi, yayi za a yi a je ana ta wani kere-keren jirgin sama kaza kaza, ga abin da ya fi damun kowa a duniya, mutuwa. Ya ce kuma an ma rasa waye zai ma fara tinkararta. Kai dai ka san inda technology za ta iya magance matsalar mutuwa, to da ba duk jirgin sama da a yi ba, wannan matsalar za a tinkara. Ya ce ga nan abu ya kashe gwamna, ya kashe shugaban kasa, ya kashe sarki, ya kashe mai kuɗin duniya, kuma an zura ido. Ya ce dole akwai wani behind kashe mutanen nan. Ya ce wannan mutuwan da ake, akwai wani wanda ya fi ƙarfin kowa da yake ta kashe mutanen nan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Farfeso ya mutu, consultant ya mutu, shugaban kasa ya mutu, wadda ya fi kowa kuɗi a duniya ya mutu, sarki wane ya mutu, sarki wane ya mutu. Ya kamata ai a yi taron dangi a warware wannan matsala. Ya ce to shi tun da ya ga wannan abun ya fi ƙarfin kowa, kowa ya sallama kawai ya mutu. Ya ce wallahi akwai mai wannan aikin. Akwai ko babu? Ai kai ka kalli kanka kawai, ka kalli kanka, wallahi ka san akwai Allah. Kai kanka ka kalli kanka kawai, a ce wai ba wadda ya yi ka, wai neco ne kawai, wai ɗabi'a ce kawai, ɗabi'a. Ai wannan ɗabi'ar, ɗabi'a ta tsara mutum haka. In zai yi ba haya, an mai duburarsa ta can ƙasa, ba zai kalli najasar ba. Wannan ɗabi'ar, wannan ɗabi'ar ai ta tsara abubuwa. Bayani filla filla filla. Ai kai daga ganin tsarinka kawai, wallahi ka san akwai Allah. Wallahi ka san akwai Allah. Amma a ce wannan rayuwa da muke, wai ba wani wanda ya tsara ta, wai haka kawai wai muka samu kanmu, wai haka kawai muka samu kanmu. Kuma haka kawai da ita nature ta tashi mutane, sai ta yi maza da mata, kuma ta yi yadda da a sadu, kuma ta yi yadda za a aihu. Eh, wannan shine eh. Wai duniya ce ta yi haka. Nature ta san ta yi maza daban, ta yi mata daban. Kuma maza da matan za a zo a yi aure, a ji daɗi, a yi saduwa, a haihu, a yi kaza, a yi kaza. Duka nature ne ya tsara wannan. Kuma wai ba wani ne ya shirya ba, a haka kawai abun kawai ya faru. Ai kai daga ko hira kuke da matarka, ka san shiryawa ake yi.
To haka dawa ya fito kawai nature, kuma dawan da a gyara a ci, masaran za a gyara a ci, lemon za a gyara a sha. Kuma nature fa ba wai yayi ba ne don ku dama, kawai dai haka shi ma yayi shi ne kawai. Kawai sai aka dace kuma in kun ci za ku rayu. Kuma nature ma kawai sai ya zo yayi ruwa. Kuma ruwan ma dama fa ba an yi ba ne don ku. A kawai dai shi ma nature ne ya samar da ruwan. Kuma sai aka zo aka dace in ba ruwan ba za ku rayu ba. Ai akwai hauka a cikin wannan abu. Ai akwai hauka a cikin wannan abu. Wadda yake da wannan aƙidan ai taɓaɓɓe ne iyakar taɓewa. Bai kamata a jingina mishi hankali ba. Kamar fa ka zo ka ga wannan masallacin ne, ga filas ga fanka suna kaɗawa, ana shan iska ana kuma sai ka ce wai nature ne ya yi shi. Allah ya samu dace. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ce in za ku ƙididdige ku kirge ni'imomin Allah, Allah ce la tuhsuha, ba za ku iya kirge su. Ku ce za ku kirge ni'imomin da Allah ya muku, ba da su kirgo ba. Allah ce innal insana la zalumun kafar. Dan adam mai yawan zalunci ne da butulce ma Allah. To galibi in ka ji wannan al-insan al-insan, sai ka samu wata sifa irin waɗannan sifofi. To Ubangiji sai saukar da wannan Alkur'ani don a cire mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nas.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka. Wannan Alkur'ani littafi ne da Allah ya saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Litukhrijan nasa min az-zulumati ila nur, don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Mun ji dalilin saukar da Qur'ani shine don a fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin.
ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim.
وإن الله بكم لرءوف رحيم.
Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat. Allah shine yake saukar da waɗannan ayoyi bayyanannu na Alkur'ani ga bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar wani ne ya ce, Allah, me yasa kake saukar da waɗannan ayoyi? Yace liyukhrijakum minaz zulumati ila nur, shine don ya fidda ku daga cikin dufai zuwa ga haske. Wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim. Lalle Allah game da sha'aninku, game da al'amarinku, mai rahama ne, mai jin kai ne, mai tsananin tausayi da jin kai ne gare ku. To duka waɗannan sifofi na rashin kirki da ɗan adam ke da shi, Allah sai ya tsara mai shari'a don a fidda shi daga cikin wannan duhu zuwa ga haske.